Rahman al-Huzaifi da kuka sani na limamin harami na Madina, akwai wani yaro matashi da yake haddan Qur'ani a masallaci, ya kai kusan izu 40 da wani abu, rashin lafiya ya same shi, ya kwantar da shi, haka kwantar da shi a asibiti. Malam Huzaifi da kansa, saboda yawan ganin shi a inda yake sallah, ya tambaya game da shi, aka faɗa asibitin da yake je kai masa ziyara. Ya ce wallahi da ya je, yaron kusa ya kusa shiga koma, da ya ambatan masa wurinsa na sallah, ya ce wallahi sai jikinsa ya fara kyarma, yana kuka, yana kuka, ga bikin zuwa ba zanin ɗaura, yana baƙin ciki. Duk abin da aka faɗa bai motsi ba, sai da aka ambaci wurin da yake zama yake tilawa yana sallah. Ya Huzaifi ya ce, hafizahullahu ta'ala, ya ce na ga jikinsa ya fara rawa. Kai yanzu sai an faɗi wani ɗan ƙwallo ka ce ka san kuɗin takalmin shi, ka san nawa ake biyan shi, ya kwana da kofi. Allah wadaran wanda ya kwana da kofi bai kwana kiyamun laili ba. Ina ruwanmu da kofinsa? Me kofin shi zai tsina na mana? Za a zo Najeriya ne a yi mana kwata ko kwalta? Za a inganta wuta ne da kamfani da shi? To ina ruwanmu da shi? Tambaye mu Abdullahi dan Mas'ud ka sha labari. Za mu faɗa maka shi ne wanda yake karanta Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ƙur'aninsa ɗanye ne shakaf kamar yanda Allah ya saukar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zabura dan ya ji batun duniya, amma yana harrakawa in ya ji batun aljanna. Cikin dare ya juya bai gana na Aisha. Can ta shigo daga masallaci, ya ce me ya tsare ki masallaci? Ta ce na yi ibadar da zan yi, na taso sai na ji wani sauti a nesa ana karanta ƙur'ani, shi ya tsare ni na kasa tafiya. Kan ta gama magana, annabi sallallahu alaihi ya ja rigansa ya sa ya miƙe. Saboda in ana maganan ƙur'ani, hablullahi matin, ana maganan ula'ika hum ahlullahi ne was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Haka Imamu Shatibi ya kawo su. Daraja ne, daraja ce. Shine kadai abin da za ka yi kana kabari, shi yana ƙasa al'arshi yana roƙa maka a tashi kiyama ya cece ka. Yunashidu fi menene irda'i su'lan ilaihi muwassala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ji wane ne wanda wannan har ya samu wannan shaida daga yar Quraishawa masaniyar Qur'anin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je ce ji sauti mai daɗi na Qur'ani, ya ce sai na fake ni ma kar ya gani don kar ya daina. Ya ce na saurara, na saurara, kai da na ji ina leƙa ce sai na ga Salim ne maula Abi Huzaifa. Annabi sallallahu alaihi yana ganin shi sai ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak. Na gode ma Allah da al'umma ta Allah ya kawo ka ba wata al'umman ba, ni ke da wannan dan halas. Kai kuma kana alfahari da kofi da mace. Me aka yi? Aka yi kofi, aka yi mace. Malam, ga hurin in can wanda ka an menene lu'lu'ul maknun, mata nagari malam, tsayayyu. Amma ka tsaya nan kana bata lokaci. Eh, in sun bi Allah tafi tare, ana tare ƙwarai da gaske.